Mu gudu tare, mu tsira tare. Kai ibada akan sharuɗai guda biyu. Na ɗaya, yinta da ikhlasi. Na biyu, yinta da ilimi. Ka nemi yarda guda biyu. Na ɗaya, yardar Allah. Na biyu, yardar iyaye. Ka roƙi abubuwa guda biyu. Na ɗaya, samun rahamar Allah. Na biyu, tsira daga azabar Allah. Ka kare abubuwa guda biyu. Na ɗaya, addininka. Na biyu, mutuncinka. Ka yaƙi abubuwa guda biyu. Na ɗaya, jahilci. Na biyu, talauci. Ka ci moriyar abubuwa guda biyu. Na ɗaya, lokaci. Na biyu, lafiya. Ka yawaita tunanin abubuwa guda biyu. Na ɗaya, kwanciyar ƙabari. Na biyu, tashin alƙiyama. Ka tabbatu akan abubuwa guda biyu. Na ɗaya, faɗar gaskiya. Na biyu, riƙon amana. Ka rage abubuwa guda biyu. Na ɗaya, yawan cin abinci. Na biyu, yawan bacci. Ka yarda da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, ƙaddara mai kyau. Na biyu, ƙaddara mara kyau. Ka fifita soyayya guda biyu. Na ɗaya, son Allah. Na biyu, son Manzon Allah. Ka siffantu da ɗabi'u guda biyu. Na ɗaya, ganin girman na sama. Na biyu, tausayawa na ƙasa. Ka nemi tsarin abubuwa guda biyu. Na ɗaya, shaiɗanun cikin aljanu. Na biyu, shaiɗanun cikin mutane. Ka sadaukar da rayuwarka akan abubuwa guda biyu. Na ɗaya, neman ilimi. Na biyu, yin aiki da ilimi. Ka shige gaba a wajen abubuwa guda biyu. Na ɗaya, aikin alkhairi. Na biyu, kira ga alkhairi. Ina fatan za ku yi abubuwa guda biyu: aiki da abin da saƙon ya ƙunsa, sannan kuma tura wa 'yan uwa musulmai domin su amfana. Na gode. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.